أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani. Mun dakata a aya ta 110 cikin suratu Ali Imrana, a cikin suratul Ma'ida. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 111 a cikin ita suratul Ma'ida ɗin, inda Allah yake ce mana: wa iz awhaytu ila al-hawariyina, ka tuna lokacin da na yi wa hawariyawa wahayi, an aminu bi, cewa ku yi imani da ni, wa bi rasuli, kuma ku yi imani da annabi na. Qalu amanna, suka ce mun yi imani, wa shahad bi annana muslimuna, kuma ka shaida muna cikin musulmai. Wato wannan ci gaba ne na karatun da muka ɗauko jiya. Allah ya tara annabawa gaba ɗayansu a mashhad na alƙiyama, ya ce masu: yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta allamul ghuyub. Lokacin da Allah zai tara annabawa gaba ɗayan su ya tambaye su wace amsa aka ba ku lokacin da na aike ku, to sai su ba da amsa da cewa Allah mun tuba, ba mu da ilimi, kai kake da ilimi, ba mu san yadda aka yi ba, Allah kai ka san yadda aka yi. Yadda malaman tafsirin Qur'ani suka ce mana haiba ce ta ɗauke su a wannan miƙatin, maimakon su ba da amsar yadda ya abin da ya faru, kowa a cikin su ya san irin wahalar da ya sha da jama'arsa, maimakon su ba da amsa saboda haiba ta Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka suka ce Allah ba mu da ilimi, kai kake da ilimi, kai ka san abin da ya faru, mu ba mu sani ba. To za a yi wa Annabi Isa irin wannan tambayar a can ƙarshen wannan sura. To saboda shi akwai shubuha a cikin rayuwarsa mai yawan gaske, wacce ya sa har waɗansu za su iya yin shubuha da ita, za su iya halkangane da ita, su ce Annabi Isa ɗan Allah ne. To kafin a yi masa wannan tambayar shi sai an yi shimfiɗa. Shimfiɗar da za a yi shine Allah ya gaya masa cewa na maka ni'imomi. To kuma irin ni'imomin da Allah ya masa ɗin sai ya zama cewa su ne shubuhar da za a yi amfani da su wajen a ce shi Allah ne. To kafin wani kafiri wanda ya ce Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko mahaifiyarsa Allah ce ko matar Allah ko wani abu mai kama da haka, kafin ya faɗi wannan ya hujja da shi, to shine Allah zai lissafo su a matsayin ni'imar da yawa Annabi Isa, kowa ya ji don a san bawansa ne, shine in huwa illa abdun an amna alaihi, bawa ne wanda muka yi masa ni'ima. To ni'imomin ne za a lissafo a nan. To shine Allah ya fara da ayar da muka karanta jiya, da yake gaya wa Annabi Isa cewa ka tuna lokacin da ne maka ni'ima da kai da mahaifiyarka, na sanya ka kana warkar da makafi, da duka mu'jizozin da Allah ya bashi Allah ya lissafa mana. To nan ci gaba da wayannan ayoyin ne Allah yake gaya mana: wa iza haitu ila al-hawariyina, ka kuma tuna lokacin da na yi wa hawariyawanka wahayi, an aminu bi, a cikin wahayin na ce musu su yi imani da ni, wa bi rasuli, kuma su yi imani da kai manzona. To shi kansa wahayin da aka yi wa hawariyawan Annabi Isa yana cikin ni'imomin da aka yi wa Annabi Isa, saboda su sun samu wannan kusancin da Allah ne da har Allah ya musu wahayi saboda kasancewarsu sahabban Annabi Isa. In ba da dan haka ba wane su Allah ya musu wahayi? Kuma wannan ayat tana nuna mana jawazin Allah ya wa mutum wahayi mutumin da ba annabi ba. Shi Allah zai iya wa mutum wahayi ko da shi ba annabi ba ne. Sai dai wahayin da ake wa mutumin da ba annabi ba ba iri ɗaya ba ne da wahayin da ake wa annabawa. Wa Iza auhaitu ila alhawariyina, an musu wahayi ne, wahayu ilhamin, Allah ya jefa abin a zuciyarsu. To shine irin wahayin da ake wa waɗanda ba annabawa ba. Banda su, a cikin Qur'ani akwai waɗansu waɗanda su ma za mu ji Allah ya danganta su da wahayi, kuma su ma ba annabawa ba ne. Kamar misalin wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Tunda lokacin da muka yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayin cewa ki reni ɗanki, saboda tana jin tsoron kar ta rene shi mutanen Fir'auna su zo su gan shi su kama su ƙwace shi su je su kashe shi kamar yadda suke kashe jarirai maza. To Allah sai mata wahayi cewa kar ki ba su ɗanki. Auhayna ila ummi Musa an ardihi, ki reni ɗanki, fa iza khifti alaihi, amma in kika ji tsoron wani abu zai faru, fa alqihi fil yammi, ki saka shi, ki samu ɗar akwati ki saka ki jefa a cikin ruwa. Wala takhafi wala tahzani, kar ki ji tsoro ki bakin ciki, inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da ɗanki, wa ja'iluhu minal mursalina, kuma za mu saka shi cikin annabawa mursalai. To tun kafin ya girman a saka cikin annabawa mursalai har an fara yi wa mahaifiyarsa wahayi, amma wahayu ilhamin, wahayi ne na ilhama da Allah zai jefa abu a cikin zuciyar ɗan adam, kuma Allah ya kira abun wahayi. Wa iz auhayna wa iz auha rabbuka ila an-nahli an ittakhizi min al-jibali buyutan. A ƙudan zuma Allah ya ce ka tuna ya Rasulullah lokacin da muka yi wa ƙudan zuma wahayi cewa ta yi gidajenta a cikin duwar watsu da sauransu. To irin wannan ne Allah su ma ya musu su hawariyuna, wa iz auhaitu ila al-hawariyina. Annabi Isa, ka tuna lokacin da na yawa hawariyawanka wahayi an aminu bi, da ce su imani da ni, wa bi rasuli, kuma su yi imani da annabina. Qalu amanna, sai suka ce mun yi imani, wa shahid bi annana muslimuna, kuma ka shaida cewa mu muna cikin musulmai. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قال الحواريون، النبي عيسى har yanzu dai ka tuna daga cikin ni'imomin da muka yi maka abin da ya faru tsakaninka da su hawariyawan lokacin da suka ce ya Isa ibn Maryama, ya kai Annabi Isa dan Maryama, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama, shin ubangijinka zai iya sako mana da teburin abinci kamar dining table kuma da abincin a kai, ya sako mana shi daga sama? Qala taqullaha, Annabi Isa ya ce musu ku ji tsoron Allah in kuntum mu'minina, mataƙar dai ku mu'minai ne, in kuka ji tsoron Allah hakan za ta iya faruwa. Malamai sun yi maganganu akan irin yanayin tambayar da suke wa Annabi Isa. Shin tambaya ce ta izgili saboda sun san abin ba zai yiwu ba? Tambaya ce ta neman aya saboda a ba su aya sannan su yi imani? Ko tambaya ce ta buƙata saboda suna buƙatar abinci a wannan lokacin, suna buƙatar su samu sauƙi? To kowace daga cikin wannan maganganun akwai ta. Masu cewa tambaya ce suka yi ta izgili kafin su yi imani, wanda dalilin sun yi wannan tambayar kuma Allah yana nufin su da rahama, shine yasa abin ayar baya ta zo wa iza haitu ila alhawariyina aminu bi wa bi rasuli. Saboda haka sai Allah ya musu wahayin imani, sai imani ya shiga cikin zuciyarsu. To bayan imani ya shiga cikin zuciyarsu suka ce amanna wa shahid bi annana muslimuna. To shine Annabi Isa yake ce musu ittaqullaha in kuntum mu'minina, to ku ji tsoron Allah in dai ku mu'minai ne da gaske kamar yadda kuka ce ku yi imani. In kuka ji tsoron Allah abin zai yi. A wayansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da aka rawaita daga wajen Aisha radiyallahu anha, amma ummul mu'minina, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar kuma yadda aka rawaita har yanzu a wajen Sa'id ibn Jubair, suna karanta hal yastati'u rabbuka da hal tastati'u rabbaka. Maimakon hal yastati'u da ya, sai su karanta hal ta da ta, hal tastati'u. Kuma maimakon rabbuka da rufu'a a matsayin fa'ili, sai su karanta shi rabbaka a matsayin maf'ulun bihi. Wato ba Allah suke tambaya cewa Allah zai iya ba, a shin kai za ka iya cewa Allahnka ya yi mana kaza?
Saboda haka Allah ba su da shakkun cewa zai iya. Annabi Isa ne suke tambayar cewa shin kai za ka iya tambaya Allah ya yi maka? Ba za ka ji nauyi ba in muka ce ka tambayar mana Allah? Za ka iya tambayar mana Allah? Shi ne yadda wasu sahabbai suke karanta ayar, har da wayansu tabi'ai a haka suke karanta ta. Sannan har yanzu hal yastati'u, hal tastati'u rabbaka ɗin nan, wato wannan kalmar tastati'u, tunda kalma ce da aka ɗauko ta daga da'a, wato idan ya zama tastati'u rabbaka ya zama kenan shin zaka iya jawo biyayyar Ubangijinka, wato zaka iya sa Ubangijinka ya yi ma abin da kake so idan ka tambaya. Idan zaka iya ɗin, to ga abin da muke so ka tambayan mana. To shine abin da suke cewa. Saboda haka kaga ba tambaya ce kenan ta istihza'i suna ganin ba zai yiwu ba, a tambaya ce ta neman wani abu, kamar buƙata ce suke da ita, suna cikin wani hali ne na matsi a wannan lokacin. Wasu daga cikin mufassirun suka ce abin da ya faru a lokacin shine lokacin da Allah ya zaɓi su hawariyuna ɗin bayan an musu iz auhaitu ilal hawariyina an aminu bi wa bi rasuli, lokacin da Allah ya musu wahayin imani, sai Allah ya ce wa Annabi Isa ya sa su yi azumin kwana 30. To da suka yi azumin, to ran da za su kai azumin na 30 shine suke tambayar Annabi Isa cewa to ai ko mutum ne dai ya sa mutane aiki, a sai suka kwan 30 su ne masa aiki, ai a ranar ƙarshe zai ciyar da su. To mu gashi yanzu Allah muka yi wa aiki kwana 30 muna yi masa azumi, ba za ka sa Ubangiji ya saukar mana da ma'ida daga sama ba, saukar mana da wata ma'ida, wani teburin abinci da abinci a kansa yanda ba sai mun sha wuya mun dafa ba. Annabi Isa ya ce musu ittaqullaha in kuntum mu'minina, ku ji tsoron Allah matuƙar dai ku mu'mine ne na gaskiya, ba abin da ya gagari Allah, Allah zai yi haka din. Suka ce to mun ji tsoron Allah, mun ji tsoron Allah, ba matsala. Amma qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Qalu suka ce to amma nuridu an na'kula minha, ba wai so muke fa ma'ida ta sauka daga sama da abinci mu gani a matsayin aya kawai ta koma ba, a'a ta sauka a ajiye ta mu zauna mu ci mu ƙoshi mu tabbatar da cewa wannan abincin mun ci. Wa tatma'inna qulubuna, zukatanmu su natsu da Allah. To kaga a nan da suka ce zukatanmu su natsu, to imani ya riga ya shiga zuciyarsu kenan, ya zama tambayar da suke yi ba irin tambayar sauran bani Isra'ila ba ne na a ba mu dalili, a'a tambayar ta koma irin tambayar Annabi Ibrahim alaihi salam cikin suratul Baqara da yake cewa rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Annabi Ibrahim ya ce Allah ka nuna min yadda kake tada matacce ka raya shi. Allah ya ce Annabi Ibrahim baka yi imani ba ne, baka yadda ba ne? Ya ce ina wane ni Allah yadda kai, amma tambaya dai na yi ina so in gani dan zuciyata ta ƙara natsuwa. Allah ya ce to shikenan, ai ga yadda za a yi, ɗauki tsuntsaye guda huɗu ka yanka, ka fige, ka ware nama daban, ƙashi daban, gashi daban, kawuna da ƙafafu daban, ƙafafun da kawunan ka ɗora kan dutse, gashin ka haɗa ka ɗora kan dutse, nama ka ɗora kan dutse, haka dai. Sannan ka kira kowace za ka ga ta taso maka, ta zo maka da rai. Hakan ko aka yi, zuciyar tasa tana so. To su ma waɗannan mutane irin wannan tambaya ce suke yi a yanzu. Suka ce qalu nuridu an na'kula minha, muna so mu ci abincin nan, wa tatma'inna qulubuna, dan zukatan mu su nutsu, wa na'lama an qad sadaqtana, mu tabbatar abin nan da gaske ne ba rufa'ida ba ne, dan mu samu natsuwa, wa nakuna alaiha min ash-shahidin, saboda idan a gaba an tambayi ikon Allah to mu za mu fara magana mu ce mu da mu aka yi, mu ganau ne ba jiyau ba game da ikon Allah. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك Warzuqna wa anta khairur raziqin. Qala Isa ibn Maryama, to a wannan lokacin sai Annabi Isa dan Maryamu ya ce, Allahumma rabbana, ya Allah ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama, ka sauko mana da ma'ida, wato teburin cin abinci. Wato kalmar ma'ida an ɗauko ta ne daga kalmar madda. Idan aka ce madda, wanda ita kuma kalma ce mazidiya, wato wacce aka yi mata ƙarin alifi, wanda asalinta daga madda ne, madda ya middu, ma'idu, madda ya miƙa, ya middu yana miƙawa, ma'idu mai miƙawa, ma'idatu to mu'annasa kenan, feminine subject, mai miƙawa. Wato shi teburi ne da yake miƙo abinci, shi sa ake kiran shi ma'idatu. Annabi Isa ya ce, ya Ubangiji, muna roƙonka ka sauko mana da ma'ida, wato teburin abinci da abinci aka yi mana sama'i daga sararin samaniya, ta kunu lana idan li awwalina, wanda wannan teburin abincin zai zame mana kamar wani bikin shekara-shekara, shi ake cewa al'idu, wani abu da ake yawan maimaita shi. Ta kunu lana idan li awwalina, ta zama idi ne ga na farkon mu, wa akhirina, da na ƙarshen mu. Malaman tafsiri suka ce wato na farkon su da na ƙarshen su a wannan zaman Annabi Isa yake nufi. Saboda haka shi yasa da Allah ya sauko da ma'idar, sai aka sauko da wacce take da abincin da sai da ya ishi kowa tun daga na farko har na ƙarshe, kowa ya ci ya ƙoshi, babu wanda bai samu ba. Idan li awwalina wa akhirina, na farkon mu da na ƙarshen mu, wa ayatan minka, sannan ka sanya ta ta zama cewa aya ce daga gare ka, warzuqna, ka kuma wadata mu, anta khairur raziqina, kai ne mafificin masu wadatawa Allah. To da Annabi Isa ya wannan addu'ar, sai Allah ya bashi amsa da cewa, قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. Sai Allah ya bashi amsa da cewa, qala Allah inni munazziluha alaikum, zan sako muku da ma'ida kamar yadda kuka tambaya. Faman yakfur ba'du, amma bayan na sako da wannan ma'idar, duk wanda ya kafirce a cikin ku, ya zama cewa imaninsa ya samu rauni, saboda an sako da ma'ida ne saboda kun ce nuridu an na'kula minha wa tatma'innu qulubuna, kuna so ku ci zukatan ku su natsu da imani. To idan ta sako zukatan naku ba su natsu da imanin ba, faman yakfur ba'du minkum, a cikin ku aka samu wani wanda zuciyarsa bata natsu da imanin ba, fa inni wa'azibu, to inji Allah ya ce zai sha azaba, zan mishi azaba, azaban la u'azibuhu ahadan min al'alamin, irin azabar da ba zan yi wa kowa ba cikin halitta. A nan ma malaman tafsiri suka ce alami ne na iyakacin zamanin su Allah yake nufi, wato mutanen da suke zamanin su a wannan zamanin, to ba wanda Allah zai wa azaba kamar su, domin su sun ga aya kuma sun kafirce mata. Saboda haka sai Allah ya sako da ma'idar. Malaman tafsiri suka ce Allah ya sako musu da ma'ida da manya-manyan kifaye gasassu guda bakwai a kanta, da dukkan nau'o'i na abinci, nama ne kawai babu. Suka zauna suka ci wannan ma'idar. Malaman tafsiri sun yi maganganu kamar guda uku a nan. Wasu suka ce an sako musu da wannan ma'idar, sun ci abinci, daga nan shi kenan aka gama. Wasu malamai suka ce a'a, ai ma'idan nan ba ma'ida ake nufi ba, wato Allah ya arzuta su da abinci duk inda suke, duk inda suka sauka suna halin tafiya, to Allah zai kawo abinci a wajen. Wasu malamai mai magana ta uku suka ce a ma'ida ce Allah ya sauko musu da ita, Annabi Isa kuma ya ba su sharaɗi. Sharuɗan da ya ba su shine kar ku ɗauki abinci daga kan wannan ma'idar ku ce za ku ajiye don gobe, kar ku yi ha'inci a wajen cin abincin wani ya cuci wani, sannan kar ku saci wani abu a cikin abincin. Idan kuka yi haka to za a samu matsala. To hakan ko aka yi, aka kawo musu ma'idar, suna cin abincin, sai wasu a cikinsu suka ce kai, ba tabbas wannan abin fa zai ƙara dawowa gobe. Suka ɗauka suka ɓoye. Saboda haka Allah ya ɗauke ma'idar. Wanda da ba su ɗauka ba, to da ma'idar ta ci gaba da zama tare da su Yadda Annabi Isa ya addu'a din ya ce takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqina, to da haka za ta ci gaba da zama tare da su din har abada. Allah ya ce to zan saukar muku da ita, duk wanda na saukar da ita bayan na saukar da ita ya kafirce, to zai sha azaba irin azabar da ban taɓa yi wa wani ba a cikin halitta. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. يا رسول الله كتنا lokacin da Allah ya ce wa Annabi Isa ibn Maryama, ya ce wa Annabi Isa dan Maryama, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, shin kai ne ka ce wa jama'arka su ɗauke ka da kai da mahaifiyarka su mai da ku alloli su dinga bauta muku? To wannan shine zancen da yake haɗe da wancan zance na baya na yawma yajma'u Allahu rusula wa yaqulu ma za ujibtum, randa Allah zai tara annabawa ya ce to da kuka je me aka ba ku amsa da shi, mutanen da na aike ku wajen su me suka ba ku amsa da shi? To daga waccan ayar sai wannan. To amma saboda yanayin yadda Annabi Isa jama'a su suka allantar da shi, to shi sa sai an yi doguwar shimfiɗa, an faɗi ni'imomin da aka yi masa, an faɗi duk shubuhohin da suke da su a matsayin ni'ima kafin a yi masa shi irin wannan tambayar. Har yanzu magana ta biyu shine malamai sun yi saɓani akan cewa a ina ne Allah zai wa Annabi Isa wannan tambayar. Iz qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillahi. Ka tuna lokacin da Allah ya ce wa Annabi Isa dan Maryama, shin kai ne ka ce wa mutanenka su ɗauke ka da kai da mahaifiyarka su mai da ku alloli su dinga bauta muku? Shin wannan abin ya riga ya faru bayan an yi bal rafa'ahu Allahu ilaihi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, ba su kashe shi ba su tsire shi ba, Allah ne kamanta musu. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama. A lokacin ne Allah ya masa wannan tambayar, ko sai Allah ya tashi kiyama ne zai masa wannan tambayar? To wannan maganganu ne guda biyu. Waɗanda suka ce suka faɗi magana ta farko cewa wannan ya riga ya faru, dalilin su a cikin ayar ne, shine inda Allah yake cewa aqala subhanak, ya ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Allah, ai ba zan faɗa abin da ni na san ba gaskiya ba ne, ba da haƙƙin da zan faɗe shi, ai ba da haƙƙin da zan ce wani ɗan adam ya bauta min ko ya bauta mahaifiyata. In kuntu qultuhu faqad alimta, Allah ai ka san in ma na faɗa, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da ke raina. Wala a'lamu ma fi nafsika, ni kuma ban san abin da ka kaddara ba Allah. Allah kai ka san abin da ke raina, amma ni ban san abin da ka kaddara ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne ka san dukkan abin da yake na gaibi wanda yake ɓoye wanda kowa bai san shi ba, Allah kai ka san shi. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Yace ma qultu lahum, Allah ba abin da na gaya musu illa ma amartani bihi, ba ce abin da ka umarce ni ka ce in gaya musu, an i'budullaha rabbi wa rabbakum, cewa ku bauta wa Allah ubangiji na kuma ubangijinku. Allah nan yadda kuke bayinsa haka ni ma nake bayinsa, saboda haka shi nake bautawa kuma shi za ku bautawa. Na ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan, kuma matsawar ina cikin su, iya zaman da na yi a cikin su har zuwa lokacin da ka karɓe ni, wa kuntu alaihim shahidan, na shaida cewa lallai haka ɗin suka yi, yadda na gaya musu hakan suka yi. Ba su taɓa cewa ni Allah ba ne ina cikin su, ba su taɓa cewa mahaifiyata Allah bace ina cikin su, ba su taɓa bauta ba, ba su taɓa bauta mata ba tsawon zamana a cikin su. Falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim, amma Allah lokacin da ka ɗauke ni, to a wannan lokacin kuma kai ne majibincin lamarinsu, mai wanda kake sane da abin da suke aikatawa. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Allah, duk abin da ya faru da saninka ya faru, duk abin da ya faru a gabanka ya faru, ba sai an baka labari ba.
In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
In tu'azzibhum fa innahum ibaduk, Allah idan ka yafe musu waɗannan mutanen bayinka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah idan kuma ka yafe musu, fa innaka antal azizul hakim, to haƙiƙa Allah kai mabuwayi ne mai iko ne. To wannan juz'iyyar ta wannan ayar cewa idan ka yafe musu, shin Annabi Isa yana roƙar musu gafara Allah ya yafe musu, yana neman musu alfarma kenan Allah ya yafe musu, bayan kuma sun yi shirka, kuma gashi har sun mutu suna yi, kuma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yafe wa wanda ya masa hada masa tarayya. Allah ba zai, duk wanda ya wa Allah tarayya to Allah ba zai yafe masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma duk abin da ba wannan ba Allah zai yafe. Wannan kuma sun ce Annabi Isa dan Allah ne, sun ce mahaifiyar Annabi Isa ita ma Allah ce, sun kuma haɗa su gaba ɗaya sun bauta musu. To zai yiwu Annabi Isa ya roƙar musu gafara? To shine malamai suka ce, malaman tafsiri suka ce, to wannan yana nufin kenan ba a lahira wannan abin ya faru ba, saboda inda a lahira ne ai rufi'atul aqlam wa jaffatus suhuf, magana ta gare. Wannan bayan Allah ya ɗauki Annabi Isa daga duniya ya kai shi sama ta biyu inda yake, to a nan ne wannan abin ya faru. Aka nuna masa to ga abin da mutanen ka suka zama bayan ka, kai ka sa su. To wannan roƙon musu gafara da yake yi, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, ma'anarsa yana roƙar musu shiriya ne, wato tunda shiriya za ta yi dalilin gafara, to shi sa sai ya faɗe ta kamar yana roƙa musu gafara ne, amma ba yana so Allah ya yafe musu tare da sun yi shirka har sun mutu suna yi ba. A'a, yana roƙar musu Allah ya shirye su, su daina cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, su daina cewa mahaifiyarsa sharikiyar Allah ce, su daina bauta masa, su daina bauta mahaifiyarsa, su dawo su ci gaba da bauta wa Allah. In suka ci gaba da bauta wa Allah, to sai su samu gafara abin da suka yi a baya. To wannan shine abin da Annabi Isa yake roƙa musu, misdaƙan li cewa wannan abin ya faru ne a sama ta biyu bayan Allah ya ɗauke shi, ba wai sai da aka je lahira sannan abin zai ba sai an je lahira sannan abin zai faru ba.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك هو الفوز العظيم.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. To idan an tashi a ranar lahira, Allah zai ce a wannan rana magana ta ƙare, rana ce da gaskiya za ta yi wa masu ita amfani, waɗanda suka yi gaskiya tsakaninsu da Allah, suka yi gaskiya tsakaninsu da annabawan da Allah ya aiko musu, suka yi gaskiya tsakaninsu da littattafan da Allah ya aiko musu. Bayan annabawan ba sa nan, suka ci gaba da riƙe amanar wayannan littattafai ɗin, suka ci gaba da bautawa Allah yadda annabawan suka koya musu, ba su canja komai ba bayan annabawan sun tafi. Wayannan su ake kira masu gaskiya, su ne masu gaskiya a cikin wannan ayar. Saboda haka a wannan ranar, wannan gaskiyar da suka yi a duniya za ta yi musu amfani, za su gane cewa ashe sun yi abu mai amfani, ba su yi asarar zamansu na duniya ba, zamansu na duniya zai amfane su. Za su samu lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Wayannan mutane Allah zai saka musu da aljanna wanda ƙoramai suke gudana a cikinta, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan aljanna, radiyallahu anhum. To bayan dawwama da za su yi a cikin wannan aljanna, Allah kuma ya yadda da su, wa radu anhu, su ma sun yadda da shi.
Zalika huwa al-fawzul azim, wannan kuma shine rabo mafi girma, wannan yardar Allah da za su samu. To ita yardar Allah da za a samu a aljanna ita ce za ta tabbatar da la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, da kullum muke ji Allah yana faɗa a Qur'ani a gurare daban-daban. Za mu ji yana cewa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. To shi khawfu daga an shiga aljanna an samu wannan sakamako, to magana ta ƙare, khawfu ya ƙare kenan. Saboda dama khawfu tsoron shiga azaba da rashin tabbas na samun rahama shine yake kawo khawfu. To an shiga aljanna magana ta ƙare, shi kenan an samu rahama Allah, khawfu ya ƙare, babu shi. To ana cikin aljanna amma akwai tararrabin ko wataran za a zo a ce an fasa, ko wataran za a zo a ce a fita. To amma daga lokacin da aka ce wa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da duk bayinsa na cikin aljanna. Shi kuma Allah idan ya riga ya yarda da mutum, to wannan yadda ba ta tashi, ni'imar da aka bayar ba a fasawa. Ba ran da za a zo a ce ga notice kuɗin hayarka ya ƙare tashi, babu wannan. An san cewa yanzu magana ta ƙare, za a zauna har abada. To shi ma huznu ya ƙare kenan, babu sauran khawfu, babu sauran huznu. Waradu anhu zalika huwa al-fawzul azim, shine abin da Allah yake cewa wannan shine rabo mafi girma, shine abin da Allah ya abbara a wata aya da cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda duk suka yi kyakkyawan aiki to Allah zai ba su aljanna, sannan zai ƙara musu da wani abu a cikin aljannar banda aljannar kanta, ita ce yardar Allah subhanahu wa ta'ala. To da an same ta shikenan an samu alfawzul azim, hankali ya kwanta, wanda kuma ba za a ƙara samun tashin hankali ba har abada.
Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sama da mulkin ƙasa na Allah ne. Bayan Allah ya gama wa mutane wa'azi, ya ba mu labarin Annabi Isa, ya ba mu labarin Banu Isra'ila da Annabi Musa yadda suka yi da shi, ya ba mu labarin hukunce-hukuncen da ya ɗora a kan mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga farkon wannan sura. Ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud wa hillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum ghayru muhillis sayd wa antum hurum. An gaya mana abubuwan da aka haramta mana, an gaya mana abubuwan da aka halatta mana, duk gaba ɗaya an gama mana wannan wa'azi a cikin wannan sura. To ayar da aka ƙare da ita shine lillahi mulku samawati wal ard. Ku sani Allah fa da yake muku wannan wa'azin, ake jan hankalinku, Allah nan ba fa wai tsoron ku yake ji ba, a'a son ku yake, tausayin ku yake ji, amma mulki gaba ɗaya nasa ne. Ku menene naku? Ba ku da komai. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, ku ne matalauta. Lillahi mulku samawati wal ard. Duk abin da kuka sani na cikin sammai fa na Allah ne. Wal ard, duk abin da kuka sani na cikin ƙasai fa na Allah ne. Wa ma fihinna, duk abin da yake cikin su da saman da ƙasan da abin da yake cikin saman da wanda yake ƙasa, duka nashi ne, ba naku ko ɗaya a ciki. In kuma da naku ku faɗa. Babu. Me muke da shi? Ba abin da muke da shi, komai na Allah ne. Allah tsakaninmu da shi soyayya ce da tausayi, amma in ba don haka ba sai wa kowa azaba ba, ya wani zai yi? Ba yadda wani zai yi. Amma soyayya ce da tausayi ta sa ake ta bi a hankali, ana ta wa'azi, ana aiko annabawa, ana ta da malamai, ana haka, saboda Allah yana tausayin mu, shi ghafurur rahimu ne. Kullum kuma yana maimaita mana haka, yana so mu shirya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, sannan yana da iko kan komai. Komai da ka sani Allah yana da iko a kansa. Amma ikon Allah shi ita ƙudurar Allah ba ta aiki sai da irada, ita kuma irada tare da hikima take aiki. Saboda haka Allah ba zai kaddara abin da zai cutar da ku ba, dole sai an haɗa da hikima. Allah ya samu dace. To mun zo ƙarshen sura, za mu dakata nan insha Allahu. Gobe kuma za mu shiga sabuwar sura. Kafin mu rufe za mu amsa 'yan tambayoyin da suka shigo. Tambaya na farko ce, salam malam, Allah ya saka da alheri. Tambaya ta ita ce, shin za mu iya yin itikafi a gida kan halin da muke ciki? Daga Yusuf Hayan Ɗanmani. To su daman mata misali ai an halatta musu yin itikafi a gida, musamman a mazhabar Hanafiya da Shafi'iyya.
Ra'ayin Imamu Shafi'i na ƙarshe ya ce idan akwai masallacin cikin gida, mata za su iya yin itikafi a cikinsa, amma ban da maza. To a wannan hali da muke ciki yanzu, kana so ka yi itikafi kuma ba za ka iya zuwa masallaci ba, sai ka zauna a gidanka, ka yi ka killace guri, ka ce wannan gurin shine masallaci na, ko da ɗakin ka ne, ka zauna ka yi itikafi a ciki. Kar ka dinga yawan fita. Duk da yadda ka san za ka zauna a masallaci, ba yawan mu'amala da mutane in bai zama dole ba. Muna fatan insha Allah Allah zai baka ladan itikafi, ko da ko sharuɗan itikafi ba su cika ba. Saboda in ka zauna kai a gidanka, sharuɗan itikafi kan ba su cika ba, amma dai Allah ya ana fatan Allah ya baka lada saboda larura ce. Ko baka samu ladan itikafi ba, za ka samu ladan kayi halwa, kayi ibada a cikin gidanka. Wal yasa aka baitu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya tambaya ta biyu ce, salam karama, fatan alhairi malam, mun sha ruwa lafiya. Ina bara addu'a Allah ya bani miji na gari. Sako daga Shema'u Badarawa, mu tashi lafiya. To Shema'u, Allah ya baki miji na gari, barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk mata masu neman mazaje, Allah ya ba su mazaje na gari. Samari masu neman mata na gari, su ma Allah ya ba su mataye na gari. Allah kuma ya zaunar da wannan al'umma ta mu lafiya. Wayanda suke da aure kuma Allah ya zaunar da su lafiya. Duk gidajen aure Allah ya kawo kwanciyar hankali da arziki a cikin su, amin. Tambaya ta gaba ce, salam malam, ina auren hannu kuma har abin ya zamar min al'ada, kuma yanzu abin yana damuna. Dan Allah a bani addu'ar da zan daina wannan al'ada mummuna. Shi zunubi mafi yawancin lokuta a ƙeƙashewar zuciya ce take kawo shi. Idan kai ɗaya baka tuba ba, zai maka sauƙi kai na biyu, na uku zai fi na biyu sauƙi, na huɗu zai fi na uku sauƙi, da haka har ka ga ya zama jiki. Saboda Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Idan kai zunubi na ɗaya, yana ko wani ɗigo da yake daga kan zuciya, to wannan ɗigon naso yake yi. In ka ƙara yi, sai ci gaba da naso. Daga ya rufe zuciya, sai zama cewa zunubi baya maka wahala. Abin da kake buƙata kai shine yawan istighfari, kuma istighfarin ka yi shi da gaske har zuciyarka, kai ta tuba wajen Allah. Insha Allah Allah zai yaye maka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sannan shi zunubi kowanne yana da irin yanayinsa. Misali, abin da kace kana yi abu ne wanda mafi yawancin lokuta samari marasa aure ne suke yi. To idan baka da aure, yi ƙoƙari kai aure. Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj, wa man lam yastati fa alayhi bisiyam, fa innahu lahu wija. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku samari, duk wanda yake da ikon da zai iya ciyar da iyali to yayi aure, saboda shi ne abin da ya fi kowanne tasiri wajen sa ɗan adam ya kame farjinsa da idansa. Idan ba za ka iya ba, to ka yawaita azumi, shi ma zai kare ka. Wato idan muka gama azumin Ramadana, to sai ka ci gaba da azumoma na nafila, Litinin, Alhamis, saboda zai taimaka maka wajen karya maka lagon sha'awar da take damunka. Tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum malam, barka da warhaka, daga Abdul Maraban Jos. Tambaya ta nan shine, maganin ciwon ido na ruwa yana ina amfani da shi, yana karya azumi? Ku tashi lafiya malam. Maganin ciwon ido baya karya azumi. Maganin ciwon ido baya karya azumi. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum akramakallah, tambaya ta ita ce, na kusan shan ruwa saura minti 30 sai ga jini ya zo min, shin ina da azumi ko ya karye? Daga Ummi Rigasa. To Ummi Rigasa, bayan Ramadana za ki rama azumi guda ɗaya a madadin wannan da kika ga jini. Tambaya ta gaba ta ce, salam malam, ni ne Na da janaba, janaba ta kama ni, ban samu na yi wanka ba har gari ya waye. To ya azumi na? Azumin ka yana nan, amma dai bai kamata ba, saboda in ka kwana har ka tashi da janaba, ma'ana baka samu ka sallah asuba kan lokaci ba kenan. Bai kamata ba, amma dai azumi yana nan lafiya lau. Salam, menene hukuncin wanda ya yi kabbara harama bai ɗaga hannunsa sama ba? Da fatan malam yana lafiya, daga Abubakar Sale Imam. Ita kabbara harama farilla ce a sallah, amma ɗaga hannun sunna ne. Saboda haka wanda bai ɗaga hannun ba sallarsa ta yi, amma ka san idan sunna kuma da ka bari ta kai guda biyu, to sahawu ya zo kenan. Salam, ina wa malam barka da shan ruwa. Allah ya ƙara malam ɗaukaka da kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amin. Malam, dan Allah ina son ka ƙara mana bayani akan istikhara. Istikhara, a rawaita sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce Annabi sallallahu yana koya musu istikhara kamar yadda yake koya musu abubuwa da yawa na ibada. Daga cikin abubuwa da aka samu a surat na istikhara Annabi sallallahu alaihi wasallama shine idan wani abu al'amari ya dame ka, ka rasa wanne za ka yi, gaba za ka yi ko baya za ka yi, za ka yi ko fasa za ka yi, to za ka yi nafila raka'a biyu wacce ba ta farilla ba. In kai nafila raka'a biyu, sai ka yi addu'a ka ce: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa innaka anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li. Idan ka ce hadha al-amra, sai ka faɗi buƙatar taka, sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdir li al-khaira haythu kana aw raddini bihi. Idan Allah bai sa ka iya riƙe addu'ar ba a wannan karanta da aka yi tunda a gidan rediyo ne, to ka samu wani mutum na kusa da kai wanda ya ɗan iya karatu, ka ce da Allah wannan addu'ar ta hadisi ta istikhara ya koya maka ita ya ake yin ta. To nafila za ka yi raka'a biyu, sai ka karanta ta, ka faɗi buƙatar ka. Ba kwanta za ka yi kai mafarki ba kamar yadda ake faɗa, ko kai mafarkin doki ko ka ga ruwa, duk ba wannan ba ne. Idan kai wannan nafilar, kai wannan addu'ar, to abin da ya fi alheri Allah zai sa ka natsu da shi a cikin zuciyarka. Duk abin da ka ji ka fi natsuwa da shi, to shine alheri ɗin. Allah ya samu dace. Sai mai tambaya ta gaba ya ce, malam, ya ce, salam malam, mutum ne yake son aure, yana nema kuma ana yawan samun matsala, shi ne muna neman addu'a, a huta lafiya. To ita addu'a tana da kyau a cikin komai, amma kuma ba ta nufin cewa ka ƙi tsayawa ka duba menene yake jawo a samu matsala. Kana kasuwanci kana samun matsala, zai yiwu kasuwancin ne baka iya ba, sai ka koyi ya ake yi. In bayan ka koyi yadda ake, sai kuma ka yi addu'a. Kana neman aure ana samun matsala, ka ɗan tsaya ka dakata ka bincika ka ji, musamman ka samu wanda suke da aure a kusa da kai, ka ce musu kana neman aure ana samun matsala. Za su tambaye ka, to da me da me kai? In suka karanta musu ga abin da na yi, ga abin da na yi, kuma ga inda aka samu matsala, wataƙila za su iya baka shawara su ce maka to ai ga inda ka samu kuskure, ga inda ka samu kuskure, ga inda ka samu kuskure. Sai ka gyara waɗannan kuskurorin, sannan sai kuma a yi maka addu'a, kai ma ka yi addu'a, Allah ya sa a dace a samu mata ta gari. Amma ba wai kowane abu ne, akwai abubuwan da wa'yansu practical moves yake buƙata, wasu abubuwa ne kake buƙatar kai wanda ba ka yi, ko wa'yanda watakila zamanin ya ɗan wuce maka, yadda ake abubuwan, yadda ka karanta a littafi yanzu ba haka ake yin su a aikace ba, ko to wa'yannan abubuwan ne watakila za ka ɗan kula da su. In ka kula da su, ya ake neman aure yanzu, 'yan mata masu ƙananan shekaru yanzu me ake ce musu saboda su yadda su auri mutum? To wayannan abubuwan za ka koya, bayan ka koya sai kuma ka yi addu'a, Allah ya samu dace. Salam malam, barka da warhaka. Wallahi malam, ni muryata irin ta mata ce aka haife ni da ita, kuma abin yana damuna sosai, don idan ina magana a cikin jama'a sai su dinga ce min ɗan daudu kawai. Malam, ko akwai wani addu'a da ke gyara murya? To Addu'a da ke gyara murya. To kwanan nan na taɓa ganin wani program a YouTube da ake koya wa mutane wanda zai iya canja musu murya, wanda koya ake yi. Ina ganin shine abin da ya fi kamata ka nema kai ma, ba addu'a ba. Bayan ka koya sannan sai kuma ka yi addu'a ɗin. Wannan kenan a hannu guda. Ɗaya hannun kuma, duk yadda Allah ya halicce ka, in dai ba cuta ba ce, ba ka da buƙatar sai ka canja. Mutanen da suke aibata ka da shi su ne suke da buƙatar su canja, saboda su ne suke da matsala, ba kai ba. Kai menene naka cikin yadda Allah ya halicce ka? Ba ka da wata matsala cikin yadda Allah ya halicce ka. Allah ya ga dama ya baka murya irin ta mata, sai ne ba wani abu a ciki, ba wata matsala ba ce, ba ka da wata matsala. Su waɗanda suke aibata ka su ne suke da matsala, su ya kamata su canja, ba kai ne ya kamata ka canja ba. Allah ya samu dace. Mai tambaya ta gaba ya ce, salamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Malam, menene hukuncin zubar da cikin da ya kai wata 4, kuma akwai kafara ga wanda ya aikata? Idan ciki ya fara motsi, wato ya yi rai, regardless of wata nawa ne, in dai ya fara motsi ya yi rai, to zubar da shi haramun ne. Hukuncinsa hukuncin wa'adul banat, kashe 'ya'ya jarirai masu rai, hukuncinsa kenan idan dai ya yi rai. In kuma bai yi rai ba, to akwai maganganu da yawa na malamai a kansa, amma in dai ya yi rai ya fara motsi, to hukuncinsa kenan. Idan kin riga kin aikata, to ba wata kafara, sai dai ki ta istighfari, kina tuba wajen Allah subhanahu wataala, Allah ya yafe miki idan ya ga dama. Amma dai duk waɗanda aka yi wa irin wannan, in dai sun fara motsi, ko an haife su ko ba a haife su ba, su ne wanda an tashi a lahira Allah yake cewa za a tambaye su, wa izal mawqudatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Su jariran Allah zai tambaya, me kuka yi aka kashe ku? Saboda haka su jariran za su kamo wanda suka kashe su, ce Allah ga su nan, tambaye su, ba mu san abin da muka musu ba suka kashe mu. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum, ina ma malam fatan alheri. Ina so dan Allah malam da sauran al'umma ta taya ni da addu'a, Allah ya bani miji na gari. Ina kuma bar addu'ar ku samun nasara a makaranta. Allah ya amsa ibadunmu. A sako daga Bilkisu Muhammad. To Allah ya baki miji na gari, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ke da duk 'yan mata masu neman miji, Allah ya ba su miji na gari. Duk samari masu neman aure su ma Allah ya ba su mata na gari, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shawarar dai da zan ba samari da 'yan mata masu neman addu'a ta neman miji na gari ko mata na gari shine dukkan ku ku taru ku ji tsoron Allah, ku rage buri. In kuka rage buri, ku samari masu neman maza mata na gari, ku 'yan mata masu neman mata maza na gari, sai ku ga Allah ya haɗa ku, an yi aure, an zauna lafiya. Allah ya samu dace. Tambaya ta gaba ta ce, Assalamu alaikum malam, a taimaka min da addu'a domin samun zaman lafiya tsakanina da mijina da mahaifiyar shi, don kullum cikin laifi nake a wurinta. Eh to ke ma banda addu'ar kuma kina neman ki koyi yadda ake zama da dangin miji ɗin, su ma kuma dangin mijin su ji tsoron Allah. Dukkan ku ji tsoron Allah, da dangin miji da matan 'ya'ya, dukkan su su ji tsoron Allah. Ba maƙiyan juna bane ku, family ne, usra ce guda ɗaya. Duk mutumin da ya je ɗauko mata ya auro ta, ma'ana ya fito da ita daga cikin usrarta ya dawo da ita cikin usrarsa, cikin ya ɗauko ta daga cikin familin ta yanzu ya dawo da ita cikin nasa familin. Da mahaifiyar mijinki ƴar uwarki ce, ɗan uwan mijinki ƴan uwanki ne, su ma kuma su ji tsoron Allah. Haka ya kamata. Matar ɗanki ƴarki ce, matar ɗan uwanki ɗan uwanki ƴar uwarki ce. Dukkan ku taru ku ji tsoron Allah, ku zauna lafiya. Mai tambaya ta gaba ya ce, Assalamu alaikum malam, a taimaka min da addu'a. Assalamu alaikum. Mijina ya hana ni zuwa makarantar Islamiyya, ni kuma ina so na je, zan iya zuwa ba da sanin shi ba? To ya danganta, idan abubuwan da za ki koya na addini wato fara'id ne, wato duk abin da yake da alaƙa da fardu ainin ne, baki iya hukunce-hukuncen tsarki ba, baki iya hukunce-hukuncen alaula ba, baki iya hukunce-hukuncen sallah ba, wa'annan su ne abubuwa wanda suke fara'id akan kowane ɗan adam ya san su. To.
To wajibin shi ne ya koya miki. Idan bai koya miki ba, kin tambaya bai koya miki ba, kin tambaya bai koya miki ba, to sai ki ƙoƙarin ki saka manya a ciki, ki saka iyayenki a ciki, ki saka iyayenki a ciki, har a samu maslaha. Idan kin yi wannan abin ya gagara, to za ki iya fita ki je ki nema. Amma in dai abin da za ki koya ɗin ba fardu ainin ba ne, wato baya cikin abin da ya zama za ki gyaran tsarki ko alwala ko sallah da shi, ko zakka ko aikin hajji ko azumi, waɗanda su ne fardu ainin. Misali a ce abin da za ki koya ɗin larabci za ki koya, za ki koyi usulul fiqh za ki koya, duk ilmomi ne na addini. A ce ilimin tauhidi za ki koya, wanda baya cikin basic abubuwan da, wato kamar a ce ilmul kalam haka, tauhidi kowane musulmi yana da tauhidi. Wato duk abin da yake ya tsallake waɗancan da na faɗa na farko, to bai halatta ki fitar da sunan kin je neman ilimi mijinki bai sani ba, inda ya tsallake abin da yake da alaƙa da fardu ainin. Ko shi fardu ainin ɗin sai an bi matakai sun ƙi, sannan sai a yi wancan ɗin. Allah ya samu dace. Mai tambaya ta gaba ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, sunana Mubarak Kedi, ina da tambaya malam. Alƙur'ani ya ce mu cika azumin mu zuwa dare, hadisi ya ce mu gaggauta. Malam ya abin yake? To ai kaga shi dai Alƙur'ani nan da ya ce mu cika azumin mu zuwa dare, kaga dai ba ni aka saukarwa ba, Annabi Muhammadu aka saukarwa sallallahu alaihi wasallam. To shi Annabi Muhammadu za mu kalla mu ga ya yake yi. To shi kuma sai ce mana mu gaggauta. To ma'anar gaggautawar ashe shine zuwa dare din. Summa atimmu siyama ila laili, menene ma'anar layl? Layl rana ta faɗi koko bayan sallar isha koko tsakar dare ko? Wa in kana cewa shi shan ruwa bayan an kira sallar isha, wanda wa'yansu 'yan mazhabar Ja'fariya suke cewa shi ne abin da ake nufi sun mati musiyama ilal laili. Wa in kana akwai wannan mazhabar, mazhaba ce ta Ja'fariya ta Shi'a ko, amma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata shine fasarar Qur'ani. An tambayi sai da Aisha radiyallahu anha aka ce mata ya halin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, tace kana khuluquhul Qur'an, Qur'ani ne halinsa. Saboda haka da abin da baka gane ba Qur'ani, yanda Annabi yayi zaka kalla. In ka kalli yadda Annabi yayi, to yadda annabin yayi shine ma'anar abin da Qur'anin ya faɗa. To shi kuma annabin cewa ya gaggauta, ma'ana da rana ta faɗi, ashe shine ma'anar dare din kenan. Allah ya sa mu dace. Sai mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Ya ce assalamu alaikum malam, da fatan alheri, ina so don Allah malam da sauran al'umma su taya ni addu'a Allah ya bani miji na gari. To wannan mun karanta ta. Yawwa, salam malam, barka da shan ruwa, Allah ya kama. Wannan tambayar ban gane ta ba. Tambaya ta ƙarshe ce assalamu alaikum malam, mutum ne ya baka kuɗi ka yi sana'a, sai kuɗin suka lalace, kuma ni na kasa gaya mai gudun kar a samu matsala. Malam ya zan yi? Ku tashi lafiya. To an riga an samu matsala tunda kuɗi sun lalace. Kuma ko ka gaya mishi ko baka gaya mishi ba dai matsala ta riga ta faru. Rashin gaya mishi kuma zai ƙara matsala ne, ba zai rage ba. Kuma abin da ya kamata ya zama shine matakin da za a ɗauka shine menene ka'idar da kuka yi da shi lokacin da zai baka kuɗi. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya samu dace. Ka gaya masa, sannan ku tattauna da shi cewa kuɗi sun lalace. Idan kai ne ka lalata kuɗi ko idan akwai wani abu da yake nuna alamar akwai gangancin ka cikin lalata kuɗi, ka biya shi kuɗin shi ko da a hankali ne. Idan kuma ba wani abu da yake nuna alamar cewa akwai gangancin ka cikin lalata kuɗi, to sai a duba wani sharaɗi kuka yi da shi kafin ya baka kuɗi. Allah ya samu dace. Allahumma hadina fi man hadaita, tawallana fi man tawallaita, barik lana fi ma a'tait, وقنا اصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تبارك ربنا وتعالى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا رب العالمين. اللهم ربنا زكي نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.